أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala jaje da ta'aziyya da wannan babbar musiba ta wafatin manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wannan musiba ta kasance musiba mafi girma da ta samu al'umma, kuma ta kasance musiba mafi girma da ta auku a doron ƙasa. Wafati na ma'aiki, wanda da wafatinsa wahayi ya tsinke daga sauko mana a wannan doron ƙasa. Haka zalika muna taya al'umma musulmi baki ɗaya jaje da wannan musiba. Muna fara daga kan Amirul Mu'minina alaihi salam da Sayyida Zahara salamullahi alaiha da Alhassan wal Hussein alaihi salam, har ya zuwa ga limaminmu, jagoran da muke jira a wannan zamani, sahibul asri wa zaman, ruhi wa arwahul alamina lahul fida. A kamar yadda masu kallonmu masu girma suka gani cewa a wannan zama za mu yi shi da unwanin Raziyatu Yawmil Khamis. La'alla wani ɗan uwa mai girma ya iya yin tambaya ko a zahiri ko a cikin ransa cewa a ire-iren wa'annan waƙe'o'in na tarihi bai kamata a ce ana ambatar su ba, bai kamata a ce ana karanto su ba, bai kamata a ce ana baza su a gaban al'umma ba. Saboda ne? Saboda la'alla za su iya kawo bambanci ko saɓani ko tanafur, nisantar juna a tsakanin al'ummar musulmi. La'alla ma har ya iya yin ishkali cewa ku 'yan Shi'a ba ku da aiki sai kawo masail, matsaloli waɗanda suke iya kawo rarraba a tsakanin al'ummar musulmi. To amsar da za mu bayar a wannan matakin, za mu iya cewa da farko, a matsayinmu na al'ummar musulmi, tabbas gaskiya ne cewa dole ne mu haɗu mu kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala ta haɗin kai, ya kasance ba ku samu saɓani a tsakaninku ba. To wannan gaskiya ne. To amma kuma a matsayinmu na musulmi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da ko yake son mu kasance mun cimma wata martaba, mun cimma wani matsayi wanda yake na kamalar ruhi da jikinmu, wanda kuma a wannan martaban ne za mu samu dacewa ta duniya da lahira. To lalle dole ne mu san addininmu, saboda wannan addinin ta hanyarsa ne za mu iya cimma matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu cimmawa. To sanin wannan addinin kuma ba zai yi ba face sai mun san ta hannun wanda za mu karɓi addininmu. Idan muka san wanda za mu karɓi addininmu cewa mutum ne na kirki, na gari, hannu ne wanda yake amintaccen hannu, to wannan babu ishkali, za mu karɓi addini daga gare sa. Amma a hannun wanda yake maƙaryaci, mayaudari, macuci, maha'inci, ba zai yi mu karɓi addininmu ba. To wannan a matakin farko kenan. To a ita wannan matsala ta Raziyatu Yawmil Khamis da ma sauran masail na tarihi waɗanda muke ambatowa, kamar yadda muka ce muna ambato su ne saboda mu san addininmu, mu san menene aka zo mana da shi a addininmu, mu san menene ingantaccen abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu bauta masa da shi. Wannan shine hadafinmu, ba wai hadafinmu mu kawo rarraba ko mu kawo Saɓani da ikhtilafi a tsakanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. To, sai dai kasantuwar shi wannan tafarkin na cewa a'a, kada a bincika ko kada a faɗi ko kuma kada a tono abin da ya wakana a tsakanin magabata, saboda ne saboda an san cewa abubuwa sun auku. To mu kuma ba wai tono abin ba ne hadafinmu, kamar yadda muke maimaitawa. Burinmu shine ya za a yi musan ta hannun wa za mu karɓi addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo da shi. Wannan shine hadafinmu. Su kuma akasinmu, 'yan uwanmu ahlus sunna, kamar yadda ya zama ma'arufi a wajensu cewa wajibi ne, dolen dole ne, balma yana cikin wajibai ya kasance an ɓoye abin da ya auku a tsakanin magabata. To amma abin tambaya anan shine, shin wannan ɓoye abin da ya auku tsakanin magabata ba shi ne ya jawo ba, ba shi ne ya jaza ba, ya sa yanzu muke cikin ikhtilafi da saɓani da ruɗanin da muke ciki ba? Tabbas ba makawa wannan shi ne. Wannan minhaj ne na ainihin su 'yan uwan ahli sunna cewa dole duk abin da ya wakana a tsakanin magabata a ɓoye shi. Zan iya babu misali abin da al'imamu Zahabi yake cewa a cikin littafinsa na Siyaru a Alamin Nubala, wanda yake ɗaba'a ne na Mu'assasatun Risala. Idan muka duba wannan littafin a jizi'i na 10, a ɗaba'a ta Mu'assasatun Risala, a juzu'i na 10, shafi na 92, za mu ga abin da al'imamu Zahabi yake cewa akan wannan matsala ta cewa dole ne, dole ne, wajibi ne duk abin da ya auku tsakanin magabata a ɓoye shi. Me yake cewa? Yake cewa wa hada fi ma bi aidina wa baina ulama'ina. Yana bayani ne akan cewa matsala wanda ta shafi shi wannan saɓanin da kuma ɓoyewa da yin shiru da yin kaffu akan abin da ya faru tsakanin magabata. Yake cewa wa hadha fi ma bi aidina wa baina ulama'ina. Wannan maganar da muke faɗa ta saɓani, saboda shi ma ya kawo wani saɓani ne, to yake cewa wannan maganar da muke faɗa samannen abu ne gashi a wajen malamanmu. To amma fayanbaghi tayyihu wa ikhfa'uhu. Al-Imam Zahabi yake cewa yanbaghi tayyihu, a naɗe wannan abin da ya faru, wa ikhfa'uhu, kuma a ɓoye wannan abin da ya faru. Bal wa i'damuhu, bal yayi taraki a fatawarsa yake cewa a'a, kai, i'damuhu, dole ne a batar da wannan al'amarin da ya auku tsakanin sahabbai ko kuma tsakanin tabi'ai ko tsakanin tabi'ut tabi'ina ko tsakanin salafus salihina, kamar yadda suke abbarawa. Yake cewa to bal i'damuhu, me yasa za mu ɓoye wannan abin? Me yasa za mu goge shi? Me yasa za mu shafe shi? Me yasa za mu ƙone wa'annan littattafan? Yake cewa litasfuwal qulubu, saboda zukatan mutane su huta, wata tawaffara ala hubbi sahaba. Kuma wa'annan zukatan na mutane, idan aka ɓoye wa'annan haƙa'iq ɗin, wa'annan gaskiyar wa'anda suka auku tsakanin magabata, to zukatan al'umma za su haɗu a kan son sahabbai. Kazalika ya ce wa taraddi anhum, kuma a nema musu yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yake cewa wa kitmanu zalika muta'ayyinun anil amma wa ahadil ulama. Kitmanu zalika, a ɓoye wannan abin da ya auku tsakanin sahabbai, a ɓoye shi, a rufe shi, a yi wurgi da shi, a hana al'umma su san wannan abun, muta'ayyinun anil amma, dole ne a yi shi akan amma, a hana su isa ga wannan gaskiya ɗin. To ya Imam Zahabi, tambayar mu anan ita ce, shin zai yiwu a ce mutum biyu sun yi saɓani a cikin matsala ɗaya kuma a ce dukkaninsu daidai suke? A hankalce ba zai yi ba. Dole ne idan aka samu saɓani tsakanin mutum biyu, To ɗaya yana kan gaskiya, ɗaya yana kan ɓata. Mu kuma kasantuwar cewa rayuwarmu muna so mu yi rayuwa ne ta addini, muna so mu yi rayuwa ne irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake so mu rayu a kanta, muna so mu yi rayuwa ne irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana a cikin addinin Musulunci. To ya za a yi mutum biyu su yi saɓani a addinin Musulunci sannan a ce mana duka daidai suke? Ya za a yi mu gane wanne Allah subhanahu wa ta'ala yake so?